Har yau dai muna cikin Suratu Yasin, ko muna aya ta 60, ayar da muka soma tafsirin ta ajiya, sai kasance ruwan sama suka tayar da mu gabanin mu kammala. A cikin ayar, Allah Maɗaukakin Sarki yana tunatar da mu, yana cewa, e ‘yan Adam, ban ɗauki alkawali da ku ba, Allah ta abudu shaitana, na cewa ba ku bauta ma shaiɗan ba. Bautar shaiɗan kuma a takaicen takaitawa ita ce duk wani aiki wanda yake ya kauce ma shari'ar Allah. Don haka duk wani aiki da kake yi wanda yake saɓanin yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi, to wannan aikin ana kiran shi bauta ga shaiɗan. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce, alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Daga ƙarshen aya kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da cewa shaiɗan maki ne gare mu wanda yake bayyananne. Yace innahu, inna ga ƙa'idar Larabci adatu tawkili ce, cewa lallai tabbas babu ko shakka shi shaiɗan Iblis aduwwun lakum, maƙiyi ne wanda yake bayyananne. Lakum aduwwun mubin, ko maƙi ne gare ku, ƙiyayya wadda take bayyananniya babu ko shakka. To sai muka taso takaitacciyar ƙissa ta yadda adawa ta faru tsakanin 'yan Adam da kuma Iblis, da kuma irin alƙawalin da ya ɗauka gaban Allah na cewa lallai sai ya halakar da 'yan Adam gabaki ɗaya. Muka ɗauki ƙisar Annabi Adam da Iblis wadda take a Suratul Bakara, wadda muka ɗauki ayoyi ƙalilan daga ciki, har muka tuƙi inda Allah Maɗaukakin Sarki ya giggita abubuwa ga mala'iku, faƙala an bi'uni bi asma'i ha'ula'i. Ya ce wa mala'iku, ku bani labari dangane da sunayen waɗannan abubuwan in kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya ne a cikin iddiya'inku na cewa ban cancanci in halicci wannan bawan nawa da nake baku labari ba. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Allahu akbar. Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya giggita waɗannan halittun ga mala'iku, wanda hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da cewa a lokacin an gitta musu duk wata halitta da za ta kasance a doron ƙasa. Wannan abin mai rai ne ko kuma wanda yake ba mai rai ba. Da haka computers ne, jiragen sama ne, menene, duka an giggita wa mala'iku. Allah Maɗaukakin Sarki ce, an bi'uni bi asma'i ha'ula'i. Ku bani labari game da sunayen waɗancan abubuwan in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Kalu, sai suka ce, subhanaka, tsalki ya tabbatar maka ya Allah. La ilma lana, babu wani ilimi gare mu dangane da waɗannan abubuwan. A takaicen takaitawa ma mu fa mu san komai ba illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu. Abin da baka sanar da mu ba, ba mu da ilimi a kan shi. Kuma waɗannan abubuwan babu ko shakka suna cikin abubuwan da baka ba mu ilimin su ba. Innaka antal alimul Hakim, kuma lalle kai Allah kai ne al-alim wanda yake mai yawan ilimi, wanda iliminka ya kewaye komi. Babu wata dabba da take takawa a doron ƙasa face tana a cikin ilimin Allah. Babu wani tunani da za ka yi cikin rayuwarka face wannan tunanin yana cikin ilimin Allah. Babu wani aiki da za ka aikata a ɓoye ne ko a bayyane face wannan aikin yana a cikin ilimin Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya san za ka aikata wannan aikin tsawon lokaci tun gabanin ka aikata shi. Kuma alhakim wanda yake mai hikima, duk abin da kaga Allah ya kawo a doron ƙasa, musiba ce ko kuma abu ne mai amfani, to akwai hikima ta kawo shi. Kimiyyar wannan lokacin ta gano cewa girgizan ƙasa wannan da ake yi Ashe tana da wata hikima wadda ɗan adam bai sani ba. A can da muna ɗaukar girgizan ƙasa a matsayin musiba kawai. To sai gashi yanzu ya bayyana cewa idan ba a girgizan ƙasa, ƙasa za ta lalace ta bar fitar da abinci. Ta haka wannan girgizan ƙasar da ake yana ƙara ma ƙasa taki, ya zan tana tsirar da abincin domin waɗanda suke raye. Don haka duk wani abu da ka gani kamar coin ne wannan na naira, idan ka dubi gaba to ka dubi baya. Idan ka ga abu matsayin musiba, idan ka waiwaya ta wani gefen kuma sai ka tarar da yana da amfani. To Allah, kai mai hikima kake ga duk abin da kake halitta, don haka mun ba da gari, ba mu da ja ga hukuncinka ya Allah. Ka halicci duk abin da kake so ka halitta. Wannan ita ce ansar da mala'iku suka bayar ga Allah Maɗaukakin sarki. To duk dai da haka bai ƙare ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya hore Annabi Adam, ƙala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Allahu akbar. To a lokacin mala'iku sun mayar da ilimi zuwa ga Allah, don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Adam, ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim, ka ba su labari dangane da sunayen waɗannan abubuwan. Wallahi babu wani abu da muke ta'ammali da shi a yau face yana a halarci a wannan lokacin. Duka wani science da wani technology da kake gani, ko sunan wata gaba, kila harka anatomy ne ko kuma wani al'amari na physiology, ko kuma wani al'amari na wani ci gaban zamani, babu wani abu da ya rage sai da Allah Maɗaukakin sarki ya halatto shi ga Annabi Adam. Annabi Adam ya ce wannan mutum ne, sunan shi wane, ɗan gidan wane, zai rayu a gari kaza, wannan kuma wane ne, ɗan gidan wane. Ya gama da jerin mutane, ya dawo tsuntsaye, dabbobi daban-daban. Ya gama ya shiga ƙarufa, wannan aikancin ne, wannan kasiya ne, wannan kuma haka Annabi Adam alaihi salam da suna waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Kada a manta, jiya na ya bayani, malamai sun yi saɓani dangane da abubuwan da aka gitta ma Annabi Adam. Amma dai hadisai ingantacci a Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, waɗanda malamai sun buga musu tambarin inganci, sun tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi sunayen komai da komai. An fahimci wannan? Wannan shi ya nuna cewa ashe ba abubuwan da malamai suka takaitar kaɗai ba ne, a'a, komai da komai an kame shi ya ba da sunayensu. To mala'iku ga tarin yawansu, su aka halitta gabanin Annabi Adam, amma a gaban idonsu Annabi Adam yau ya zo yana feɗe ilimi, ya ce wancan kaza ne, wancan kaza ne, wancan kaza ne, wancan kaza ne. Da haka wannan abin ya ƙayatar da su gaya, suka tsaya suna saurare. Daga ƙarshe da Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya gama ba da labari dangane da suna waɗannan abubuwan, falamma an ba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Sai Allah madaukakin sarki ya ce musu, ya ashe ban faɗa muku ba, ban sanar da ku ba cewa ni ne masanin abin da yake fake a cikin sammai da kuma abin da ya fake a cikin ƙasa? Babu wani abu da yake cikin sama mai rayuwa ne ko kuma mara shi rayuwa, wallahi face na cikin ilimin Allah. Haka ma babu wani abu wanda yake a doron ƙasa face na cikin ilimin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, babu wata halitta da kake gani face ma akwai wata ibada da take ma Allah. Wallahi babu wata halitta mai rai ce ko mara shi rai face akwai wata ibada da Allah Maɗaukakin sarki ya aje ta ta rinƙa yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imamu Tabarani ya zo mana da hadisi a cikin Mu'jam al-Awsat, yana cewa la taqtulu difda fa inna naqiqahu tasbihun. Wannan kwado da kaji yana kuka, Annabi ya ce kada ku kashe shi babu wani dalili, domin ko kukan nan da yake tasbihi ne ke ma Allah. Sai dai ku ba ku fahimtar, ba ku ainihin fahimtar tasbihin.
Shine Anas ɗan Malik ya ce kunna nasma'u tasbiha at-ta'ami ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yu'kal. Muna jin tasbiha abinci a lokacin Annabi alhali ana cin wannan abinci. Ga dabbobi da daban-daban da suke magana a lokacin Annabi. A karatunmu na baya na san na ba da ƙis kuma abin da kun san da cewa duka waɗannan gaiboban na san su, don haka ya za ku tambaye ni ga abin da na ce muku zan halitta? To a wannan lokacin mala'iku ga baki dai suka gane in ma kuskure ne dai sun yi, duk da yake tambayar da suka yi sun yi tambayar ne domin neman sani, su'alul isti'lam ce, wato tambaya ce ta neman sani. Kamar suna tambaya, ya Allah, menene hikimar halittar waɗannan halittun da zaka halitta a yanzu? Alhali ka ba mu labarin cewa idan ka halicce su ka aje su a doron ƙasa za su yi ta ɓarna suna zubar da jini ne. To shi Allah maɗauki Fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Yace Iblis ya kasance cikin aljannu, ba mala'iki ba ne. Don haka istisna'in da aka yi na Iblis a cikin mala'iku, fasajadu illa iblisa, istisna'i ne munqati. Saboda me? Saboda Iblis bai cikin jimillar mala'iku. To fasajadu illa iblis aba wastakbara, Iblis yaki yayi wannan sujudar, wastakbara ya girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance cikin kafirai. A suratul A'raf kuma Allah madaukakin sarki yake ba mu labari, ya ce illa iblis, face Iblis shi kadai ne bai yi sujudar ba, lam yakun minas sajidin, bai kasance cikin masu yin sujudan ba. Lokacin da mala'iku gabaki ɗaya suka faɗi suka yi sujuda, ga Iblis tsaye santam. Allah madaukakin sarki ya tambaye shi, kala ya ce ma mana aka Allah tasjuda is amartuka?
قال ما منعك أن تسجد إذ قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Allah Maɗaukakin sarki ya tambayi Iblis, ƙala ya ce, ma mana aka Allah tasjuda, me hana ka ka zamo baka yin sujuda is amartuka, a sa'ilin da na hore ka? Ba ni ne na halicce ka ba, ba kuma ni na halicce shi ba, ba ni nake da ikon ka ba, ba ni nake da ikon shi ba, ba ni ne da ke da ilimin abin da ya cancanta ba. To a cikin ilimina da ƙwarewa ta na ga ya cancanta duka ku faɗi ku yi sujuda gare shi, to kai me ya hana kai sujudan? Is amartuka, a sa'ilin da na hore ka. Qala ana khairun minhu. Sai Iblis ya ce na ƙi yi mishi sujuda ne saboda ni dai a iya nawa ilimi ina ganin na fi shi zama alkhairi, ni ne mafifici bisa ga wannan halittar da ka halitta. Daga nan ne malamai suka ce farko wanda ya fara kiyasi a duniya shine Iblis. Alkiyasu ma'an nassi, ga nassin Qur'ani ko nassin hadisi ka tsaya kana ara aita, ai in kan lura da kaza kaza. To wanda ya fara wannan shine Iblis. Don shi ne malamai da an ce maka ashabu ara'aita, to ka shiga uku wurin malamai. Waɗanda ake kama nasi a ce Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, su tsaya suna cewa to ai in an ka ce haka nan to shi kaza fa. Kana ganin ilimin ka yayi girman ilimin Allah? Ka dubi kankanci ilimin ka, abin da yake bayan ka yanzu baka san shi ba. Mutuwa ma yanzu tana iya halarto maka baka sani ba. Kila yau ba a tashi tafsirin ga da kai, amma baka da labari. Kila lokacin ma za ka fara sabon Allah. Da ku kasan za ka mutu yau, kila sati 5 da suka wuce kana nan kana sujuda baka ɗauka ko ba ko? To ilimin ka kaɗan ne kai ɗan adam. Wa ma utitu min ilmi illa qalila. Ba ba ku ilimi ba ya ku ‘yan adam face ɗan kaɗan. To amma me yawa yawan mu ba mu sani ba, Iblis ya halakar da mu. To Iblis ya fara, Allah ya ce mishi don me ya ce ana khairun minhu, ni ne mafi alkhairi gare shi, don shi na naki yin sujuda. Kamar mai tambaya ya tambaye shi ya ce ya aka ka gane cewa kai ne mafi alkhairi sama ga wannan halittar tamu? Sai ce khalaqatani min narin, ya Allah ka halicce ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi da yumbu. Ai ko ba a kiyasin wuta da yumbu, shi ga fahimtar Iblis. Saboda idan ƙarfi ne wuta tana iya ta ƙona yumbun ko? Amma yumbun bai ƙona wuta. To ya manta da cewa dukkanin alkhairi yana fitowa ne ina? Yana fitowa cikin ƙasa. Menene aikin wuta? Ta ƙona, ta lalatar. Iri idan aka sa shi cikin ƙasa sai ya tsiro, amma idan aka sa shi cikin wuta sai ya mutu ko? Idan ka dafa shinkafa ko ka shuka ta ba ta fitowa, shikenan ta ƙara aiki. Sannan ƙasar nan bisa gare ta ake rayuwa. A cikinta ne ake tono zinari, a tono man fetur, a tono ƙarfe, duka wani abin amfani cikinta ake tonowa. Ku dubi yadda ƙasa take da daraja. Akwai inda zaka je ka ga fili an keɓe maka ɗan fili haka an ce miliyan 20, amma babu inda za a keɓe maka wuta a ce maka wannan wuta ta miliyan 10 ce ko? To khalaqtani min narin, ka halicce ni daga wuta, wa khalaqtahu min tinin, shi kuma ka halicce shi daga yumbu. Wannan shine iyakacin dalili na in saba mahoranka ya Allah, ya subhanallah. To aljanna kuma ba gida ce ta masu saban Allah ba, gida ce ta masu bin horon Ubangiji sau da kafa. Bisa ga wannan sai Allah madaukakin sarki ya hukuntar da wani al'amari ga Iblis. Qala ya ce fahabit minha wa ma yakuna laka an tatakabbaru fiha.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Qala sai Allah madaukakin sarki ya ce mai Iblis, tunda dai ka ƙi ka bi horon mu, ka tsaya kiyasi, kana ganin kana da ilimin da ya wuce ilimi na. Allah madaukakin sarki ke magana da Iblis ya ce don haka fahabit minha, ka sauko daga cikin aljannar. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, ba abin da ke yiwuwa ba ne gare ka kai girman kai a cikinta, saboda alƙawalin Allah ne duk wani mai girman kai bai shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi kalbihi habbata khardalin min al-kibr. Wani hadisin kuma misqala zarratin min al-kibr, wanda cikin zuciyar shi akwai kuda ƙwayar burburwa.
Wani hadisi ya ce ko da kwatankwacin atom a zarra na girman kai idan akwai cikin zuciyarka, to baka shiga aljanna. An fahimci wannan? To ga kuma Iblis ya girman kai gaban Ubangiji, har Ubangiji na mishi magana, ya samu damar ma ya mayar da magana ya ce ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Sai Allah ya ce to tunda dai haka ne, fa habit minha, ka fita daga cikin ta, fa ma yakunu laka an tatakabbara fiha, ba abin da ke yiwuwa ba ne gare ka kai girman kai a cikin ta. Fakhruj, ka fita daga cikin wannan aljanna, innaka minas sagirin, lalle kai kana cikin kaskantacci. To tun daga lokaci Iblis ya fito bai gushi ba, duk aka waye gari kaskanci yake karuwa a cikin shi. Wallahi yau idan yana da kaskanci mai daraja ta 10, gobe daraja ta 11 zai fada, jibi ta 12, haka yake tafiya. Ko kuma mu yi growing na kaskancin shi geometrically, idan yana da 10, gobe ya koma 100, jibi ya koma 1000, 10,000, 100,000, miliyan, haka kaskancin shi ke ta tafiya. Kullum kaskanta yake yi. Ya subhanallah. To lokacin da aka ce mai Iblis ya sauka, gabanin ya sauka sai nemi wani hanzari. Ƙala ya ce, anzirni ila yawmi yub'athun.
قال أنذرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنذرين.
Ƙala sai Iblis ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ce, anzirni ila yawmi yub'athun. Kai mini jinkiri zuwa ranar da ake tayar da su. Waton kada in mutu, in ci gaba da zama daga wannan yinin nawa har ranar da mutane duka za su mutu. Ranar da ake tayar da mutane ni kuma sun ita mutuwa. Wato yana da wani guri, tunda dai har Annabi Adam shine dalilin fitar shi daga aljanna, to yana da wani guri kan Annabi Adam da kuma 'ya'yan shi. Akwai cutar da yake so ya haddasar. Amma kuma idan ya mutu gabanin ƙarewar zamani, to sauran mutanen da suka rage bayan mutuwar shi ba za su halaka ba ko? To a mishi jinkiri ya sanya su ayyuka na barna har sai ya halaka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce innaka minal munzarin, lalle kai kana cikin waɗanda ake majinkirin. Kana zato za ka iya halakar da su ko? To na maka jinkirin. Duka abin da kake so ka aikata, wanda ya rabo bai kallon haɗa ba, je ka aikata. Nan fa babu kunya Iblis ya mayar da kuma wata magana. Ƙala ya ce fa bima agwaitani.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Ƙala sai Iblis ya mayar ma Ubangiji da amsa ya ce fa bima agwaitani, ina rantsuwa da abin da ka halaka ni da shi, dalilin nan da yasa ka halaka ni da shi, to ina rantsuwa da wannan dalilin. Kun ji bai rantsuwa da Allah ba ko? Menene dalilin da yasa Allah ya fitar da shi aljanna? Girman kai. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha. To yana rantsuwa da girman kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana li yakhlif falyakhlif billahi. Shi Iblis ya rantsuwa da girman kai. To kai kuma dan Adam, tunda Ubangiji ya fifitar da kai ga Iblis ko? Har Iblis ya girman kai. Idan za ka yi rantsuwa to ka yi rantsuwa da Ubangijin. Tunda Iblis yana ganin ya wuce yanzu ya rantsuwa da Ubangiji, sai dai ya rantsuwa da girman kai. Don haka fa bima agwaitani, ina rantsuwa da abin da ka halakar da ni da shi. La aqudanna lahum siratal mustaqim, lalle sai na zaune musu hanyar kawai da take madaidaiciya. Duk inda wani tafarki yake madaidaici sai na zauna wannan tafarkin sun kasa fahimtar shi. Thumma la'atiyannahum, bayan na taushe tafarkin kuma ba zan ƙyale su ba, zan zo musu min baina aidihim ta gabansu, wa min khalfihim da ta bayansu, ta gabansu cikin abin da ka sani, wa min khalfihim da kuma ta bayansu abin da ba su sani ba. Min baina aidihim ta gabansu rayuwarsu ta duniya, wa min khalfihim ta bayansu rayuwarsu ta lahira. Abin da ya shafi duniyarsu sai nasa sun yamutse shi, zumuntarsu ta lalace, zamantakewarsu ta harmutse, suna kashin junansu. Wa min khalfihim kuma abin da ba su sani ba na lahira kuma sai nasa sun yi ma Allah kafirci, sun kasa su yi da'a ga Allah, kamar yadda na halaka su ma su halaka.
Wa an aimanihim, zan zo musu kuma ta damansu. Mafi yawan ayyukan alkhairi ta dama ake aikata su ko? Sai ya zo musu ta dama in riƙe hannun da dama, ba su iya aiki alkhairi. Wa an shama'ilihim, da kuma haggayensu, hannayensu na hagu kuma sai in zo musu in sa su yi ta aiki da hagu. Menene ma'anar wannan? In sa su yi ta aikin ɓanna. Saboda dama ita ke aiki alkhairi ko? Duk da sadaka annabi ya karantar da wani hannu ake yin ta, hannun dama. Yana bayanin sadaka wadda ake ɓoye, ya ce ka ba da dukiya har sai ya kasance hagunka bata sa abin da dama ta bayar ba. Ya nuna da hannun dama ake yin kyautan ko? Haka ma annabi dukkanin abin da zai yi damanta na burge shi. Zai yi aski ne sai an fara aski gefen dama tukun sannan a aski gefen hagu. Zai yanke akaifan shi sai an yanke akaifan dama sannan a yanke akaifan hagu. Zai yi wanka ne sai ya fara wanke dama sannan ya wanke hagu. Alwalan shi ma sai ya wanke dama sannan ya wanke hagu ko? Haka yake yi. Wa fi sha'anihi kullihi, cikin sha'anin annabi dukkan ne dama yake farawa. In banda al'amari wanda yake shafi kamar shiga ban ɗaki, sai shiga da hagu ko? Ko kuma al'amarin da ya kama da shiga ban ɗaki din. To zai taushe mutum ga aiki alkhairi ya sa shi ya yawaita aikata ayyukan sharri. Don shi ne idan makiɗi ya kiɗi sai ka ɗibi kuɗi ka bashi. Idan aka ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa, sai ka je nauyin jiki. Idan aka ce ga wani sha'ani can na duniya sai ka shiga gaba ai tare da kai. Idan aka ce ga sha'anin lahira baka zuwa. Alal misali, yanzu a wannan birnin namu na Sokoto, idan ka wayi gari ranar Atanin da safe, ranar da 'yan makaranta ke zuwa makaranta, ka samu wata babban hanya haka ko wani round about babba ka tsaya, za ka ga yadda mutane ke tuɗaɗuwa tun da safe. Waɗannan 'yan yara ne 'yan nursery school, an ɗauke su an yi da su makaranta. 'Yan yannensu kuma 'yan primary school su wuce, ga 'yan secondary school su ma, ga 'yan higher institutions ko, tun daga matriculation har 'yan COE, har 'yan admin, 'yan polytechnic su wuce. Bayan sun kammala, 'yan jami'a duk sun kammala, kuma sai iyayensu su fito, masu zuwa kasuwa su je, ma'aikatan gwamnati su je, 'yan kwangila su je. Duka wannan fitar da aka yi wajen neman mi aka yi ta? To amma ana kiran sallar subahim sai ka koma bakin babbar hanya cikin garin nan ka tsare. Mai ladan abin nan ma'azzin ya kira hayya ala sala, hayya ala fala. Almusalli yunaji rabbahu. Gashi mai sallah gana da ubangijin shi ne yake yi. Ka zo ka gana da Ubangijinka, Ubangijinka ya ma mala'iku bugun gaba da kai. Tunda sun ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, da ka zo a cikin sallah duk ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce wa mala'iku to kun ce ga in halicce shi, wai ku kuna mini tasbihi kuna ta hamidi, to hamidani abdi. Gashi nan bawa na ya gode mini. Ar-rahmanir rahim ya ce asna alayya abdi, bawa na yayi yabo gare ni. Maliki yawmiddin majidani abdi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai Allah ya ce to haza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Yace wannan ayar ta yi girma sai dai mu raba da ni da bawana. Ni ina da rabin ayar, shi ko bawana yana da rabi. Wali abdi ma sa'ala. Don haka Allah ce ka roki duk abin da kake so zan baka. Sai ka ce ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah ina son tafarkin ka madaidaici. To shine nan Iblis ya ce la aqudanna lahum siratal mustaqim. Hanyar nan da suke ta salloli suna roƙo sai na taushe ta. To sai a zo ana kiran sallah, babu siratullahi almustaqim da ta wuce masallaci. Ana kiran sallah ba a zuwa. Islamiyoyi kuma ka je ka gane su fako. Nan secondary school sun kai ga cikar da suke har sai an morning and evening programs. Ina islamiya guda da ta yi irin wannan cikar a garin Sokoto? Eh? Alhali mun san younger generation sun fi na sama yawa ma. Masu tasowa su da suke zuwa makaranta, tun da su manyan sun kai waladaina, sun fi manyan yawa. Amma kuma manyan ba su zuwa makaranta. Sai ka waiwaya mutum ga shekara aiki nawa kai na addinin musulunci, aya nawa ka har da ce, hadisi nawa ka karanta, sannan kuma formula nawa ka sani, equation nawa ka sai da ake calculation da shi, menene nawa ka sani, chemistry nawa ka sani, physics nawa ka sani, addini nawa ka sani, sai ka auna. Anan sai ka yi makanka jojin. Balil insanu ala nafsi basira. Kafi kowa ilimi akan kanka, sai ka yi makanka jojin. Shi ko Allah ya ce innal ladzina dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya ko Yahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sun ɓata rayuwarsu kawai wajen biɗar rayuwar duniya kawai. Wallahi su ne waɗanda Iblis ya ɓatar, ya toshe matafarkin nan madaidaici. Ya zo ta gabansu ya ƙawata musu duniya, ya zo ta bayansu ya mantar da su lahira, ya zo ta damansu ya riƙe hannunsu na alkhairi, ya zo ta hagunsu ya mimmiƙa hagunsu tana ta aikata sharri. Ya ce ko fala tajidu aksarahum wala tajidu aksarahum, ba za ka samu yawa yawansu ba shakirin, suna masu gode maka ba. Majority na mutane sai sun ka samu gode ma Allah. Haka ko ya faru. Domin ko gashi yau an waye gari a faɗin duniya, abinda aka ce population na musulmin duniya gaba ɗaya ba su zarce mutum biliyan 2 ba, out of almost 6 billion people waɗanda suke rayu a doron ƙasa. Don haka almost 4 billion ɗin nan ba musulmi ba ne. Sannan cikin 2 billion ɗin nan kuma aƙidu ne daban-daban. Akwai waɗanda Iblis ya sa sun ce Allah biyar ne ko? Suna nan suna iddiyayen musulunci, kuma su a iya tasu fahimta Allah biyar ne. An fahimci wannan? Kowa da abin da ke kira, wancan ya kafurtar da wannan, wannan ya kafurtar da wancan. Cikin mutum biliyan 2 ɗin nan kuma ƙalilan ne cikin su waɗanda suke bisa tafarkin ƙwarai. Sannan wani bai ko bisa ga addini, kuma ku kanku kun san waɗanda ba su kula da addinin ba ma su ne suke ɗaukar greatest percentage. Yau Sokoto a kasa ta kashi 80% ba su kula da addini sosai ba cikin musulmin. 20 ɗin ne suka kula da addini, cikinsu ne kuma ake samun masu aƙidodi daban-daban. Su waɗancan ko aƙidar bai masu abin da ke yi ba. To kaga la'aqudanna lahum siratal mustaqim ɗin nan, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Kun ga Iblis ya cika alƙawari ne ko? To amma duk da haka Allah madaukakin sarki ya ce zaka samu dama ka batar da su. Amma illa abin nan shi kanshi Iblis ma da kanshi ya faɗi ko? Illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai fa bayan ka da aka tsalkake. Ya san ashe wurin wargi ake wargi ko? Akwai bayan da yake bai da dama gare su wallahi. Zan karanta musu ku kissoshin shi. Kasancewa shi da Annabi Nuhu, ya cimma Annabi Nuhu wajen yaudare shi. Ya cimma Annabi Musa. Ya zo mishi ya ce zan baka wasu abubuwa guda biyar. Ya ce idan ka kiyaye su babu wanda Iblis ba zai taɓa samun nasara gare ka ba. Ya ce kai ko da yake dai ba zan baka biyar ɗin ba, uku dai zan baka in bar biyu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya wahayi gare shi ya ce to ka ce ban son uku ɗin, biyu ɗin nan da baka son bani su nake so. Ya faɗa mishi waɗannan abubuwan guda biyu, kuma duk wanda ya kiyaye su to insha Allahu ta'ala Iblis bai da rabo gare shi. Ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi da lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, aka ɗauke shi min masjidil harami, daga masallaci minal masjid al-haram ko daga masallaci wanda ke mai alfarma shine masallacin Makka. Mala'iku da suka ɗauke shi ba su dire da shi ba sai ba ke rijiyar Zamzam. Wanda ke rijiyar Zamzam kuma Annabi ya ce underground connection ne na ruwan aljanna. Ya ce ma'u Zamzam, ya ce ainun min uyunil janna. Ruwan ɗan ruwan na Zamzam da ka gani wasu idanuwan ruwa ne daga cikin idanuwan ruwa aljanna. Fiha ainun jariya. To waɗannan ainun jariya ɗin su ne suka gudano underground system daga aljanna har zuwa wannan rijiya ta Zamzam. Rijiya tun zamanin Annabi Ibrahim ruwan ta sha ake har yanzu bata mutu ba. Manya-manyan tankuna na nan waɗanda sun fi waɗannan na gidajen ruwan namu na Sokoto girma, an cika su dam da ruwan rijiya ƙwara guda, kuma har yau ta ƙi ta ƙafi. Duk shekara ka dubi mutum nawa ke zuwa hajji ya ɗibi ruwan rijiyar ya sha. Kuma ruwan rijiyar magani ne ga duk abin da aka sha su. Wallahi wani mutum a cikin mutanen nan Afirka ya samu wata rashin lafiya cikin kanshi. Aka je aka yi ta aune-aune, aka yi ta aune-aune asibiti, wasu neurons ne cikin kwakwalwar shi suka samu matsala. Da haka dai babu magani dai a halin da ake ciki, sai dai ya jira mutuwa. An ji wannan surgery din ba za a iya yin shi ba. Amma dai ga wasu drugs nan da suke dan kwantar da wannan ciwon. Ya sha magunguna, ya yi wahala, amma shi kullum jin abin yake kamar wani abu na mishi yawo cikin kai.
Ya kai ga idanun shi, ya yawata, ya zagaya cikin kunnuwan shi, an yi auna auna ba ga abin ba. Aka ce waɗannan dai neurons in suna suka samu matsala. Ko da babu wani stimuli, sai su nuna akwai stimuli wanda ke zagayawa, suna ta bashi wrong feeling, yana jin ba daidai ba. Ya je garin Maka, sai ya ɗibi rijiyar ruwan Zamzam. An ce maganin komi ce ko ce, to zai sha, ai zai gani magani ce. Ya ɗibi ruwan Zamzam, ya ce bismillahi, ya Allah ka warka mini da wannan ciye. Yana kwankwaɗawa, ya ce ko aje ruwan bai ba, sai ji kamar an daka mishi wani abu ga kai. Ya ce yana aje ruwan sai ji abin ya ɓace, har sa'a ga da nake magana abin da ke tabbatarwa bai kuma ji wannan ciwon ba. Akwai wanda ya ce to ai an ce ruwan Zamzam maganin komi ne, don haka ni ma zan gwada. Yadda ya kwankwaɗi ruwa, ya ji fitsari sosai, sada sai zo bakin rijiyar Zamzam, sai ɗibi ruwan Zamzam, ya ce ya Allah ka sa ka da in hitsari. Kun ga isgili ko? Kwanan shi 3 yana jin hitsari amma bai iya yi ne. To a wa'annan ruwan na Zamzam aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan daren ne aka yi operation na farko a duniya. Don haka duk wani wanda ya MBBS to iyala Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Domin shi aka yi ma surgery alhali yana ji yana gani, kuma first surgery 1400 century ago, lokacin da babu microscope, babu wani abu, lokacin da ba kayan dissection, babu komai, babu komai, duka kayan dissection babu komai. Mala'ika Jibril ya ɗauko shi, aka kawo shi bakin rijiyar Zamzam, aka kwantar da shi, ya sanya kayan dissection waɗanda suke min rabbil alamin, ya feɗa tun daga ƙirjin Annabi har zuwa ƙasan cibiyar shi. Sa'an nan ya cire zuciyar Annabi ga baki ɗaya. Ga mutum raye, amma kuma an kakkace jiyojin da suke ga zuciyar shi. An kace dorsal aorta, superior and inferior vena cava ko an kace pulmonary artery, pulmonary vein da duka wata jijiya da ta shafi zuciya an kakkatse, an ɗauko ga jikin zuciya. Sai mala'ika Jibril ya kwanto ta tsoka, ya ɗaga sama, ya gwada ma mala'ikun da suke tare da shi, ya kuma gwada ma Annabi, ya ce haza hazzu shaitan, wannan shine rabon shaitan. Matsawar yana cikin jikinka, to shaitan na iya shiga cikin jininka ya zagaya. Shine Annabi ya ce inna shaitana yajri min ibni adama majrad dami. Shaitan yana zagayawa cikin jikin ɗan adam duk inda jini ke kai. To shi ka Annabi an ɗebe rabon shaitan, sai aka watsar da shi. Sa'an nan aka ɗauki zuciya kuma aka sa ruwan Zamzam aka wanke ta tas, aka mayan ma Annabi, aka ɗinki. Anas ɗan Malik ya ce har Annabi ya bar duniya muna ganin tambon ɗinkin. Allah ya bar tambon ɗinkin na domin ya kasance shaida, ko da wani ya musu a gwada mishi cewa lalle an taɓa yi ma Annabi operation a zamanin da ba operation. An fahimci wannan? To kaga irin Annabi kam yana cikin ibadullahi al-mukhlasina. Akwai bambanci tsakanin mukhlisina da al-mukhlasina. Mukhlisi shine mai ƙoƙarin tsalkake kai ne. Mukhlasina waɗanda Allah shi da kai ne shi ya alƙawari ya tsalkake su. Akwai tarihin su, ina da kusan mutum ya fi 100 wanda hadisai da kuma ayoyin Qur'ani sun nuna tsalkakakke ne daga wurin Allah. Iblis bai samun dama gare shi. Shi na Iblis ce sai fasu. Allah maɗaukin sarki ce domin ku baka da sultani a kansu, ko ka so ka batar da su ba za ka iya ba. An fahimci wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya ce mishi ukhruj minha maz'uman madhura.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba tun ɗazu an faɗa maka ba ka fita ya kai Iblis, na ce maka fama ya kunu laka an takabbara fiha, kuma ka tsaya kana ta faɗin maganganu haka. Da ka ukhruj minha, ka fita daga cikinta, maz'uman madhura, kana abin zargi kuma kana abin korewa. An kore ka, ba a buƙatar ganin ka cikin aljanna. Mas'uman madhura laman tabi'aka minhum, kuma na yi alƙawali ni Ubangiji ga duk wanda ya bi ka daga cikinsu, zuriyar da wannan Adam zai haifa, duk wanda ya bi hanyarka, ya yi maka da'a, ya bauta maka, To la'amla anna jahannama, lallai zan cika jahannama minkum ajma'in, da ku kai ɗin da su waɗanda suka bi ka, zan cika jahannama da ku gabaki ɗaya. Ya subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. To zan tsaya anan insha Allah ta'ala saboda nunin da ake mini na cewa lokaci yayi, amma zan cika kissar kaɗan. Akwai wani point mai matuƙar muhimmanci wanda nake so in cimma domin a fito da shi, wanda na tabbatar da cewa zai amfani mutane. Ga alama ma zai kasance mafi amfanin abu ga tafsir inda muka yi a wannan watan na Ramadan. Ba mamaki mu cimma wannan point ɗin gobe insha Allah ta'ala. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Kuma wannan photostat a bari sai zuwa gobe, inda suke tabbatar da akwai kaddara cikin science. Akwai ayoyin da za su zo dangane da kaddara din. Gobe za mu karanta su insha Allah ta'ala. Zan karanta mana su in sa muku su cikin siyakin hadisi, ku auna su, sai ku ga science and Islam are compatible, abu guda ne. Wa alaikum assalam. To insha Allah ta'ala. Insha Allah ta'ala, Allah ya sauka mishi.
To ‘yan uwa musulmai, kuma insha Allah yau nan za mu dakata. Da yake gaskiya akwai tambayoyi masu tarin yawa. Kusan waɗannan don na jiya ɗaya ne, na yau gaba ɗaya ban ɗauko su ba. Don haka dai za mu karanta abin da ya sauƙaƙa, saura kuma a rinƙa yi ana ɗiba da guda-guda. A mai tambayar farko yake cewa yake cewa, assalamu alaikum malam, mutum ne ya je neman aure sai aka sanya masa wasu sharuɗa da ba su cikin littafin Allah, sai ya yarda ya karɓa da nuhin zai saba wa ƙa'idodinsu, saboda hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wani sharaɗi da baya cikin littafin Allah, ko da ya kai sharaɗi 100, to banza ne. Shin ko akwai laifi a cikin aikata haka?
Wato bai kamata tun asali ka karɓi sharaɗin ba, tunda ka san barna ne, tunda annabi ya ce kullu sharɗin laisa fi kitabillahi fa huwa batilun, duka wani sharaɗi da bai cikin littafin Allah barna ne. To bai kamata ka yadda a yi barnar da kai ba. Tun farko kada ka karɓi wannan sharaɗin. An fahimci wannan? Sannan akwai sharuɗan da shari'a bata haramta ba, duk da yake Allah bai ambace su ba, amma kuma ya ba da dama ana iya a yi su, musamman abin da ya shafi aure. Iyaye suna da damar su yi wasu sharuɗa da kai. An fahimci wannan? Suna da damar su yi sharuɗa da kai waɗanda waɗannan sharuɗan abin da za a sanya maka ciki bai kai ga a saba ma Allah ba. Bai yiwa a yi maka sharaɗi a ce sai in ka yadda ‘yarmu za ta riƙa zuwa tana fitar batsa. Kaga wannan ba sharaɗi ba ne ko? Amma akwai gidajen da za su ce to sai in ka yadda idan za ka aure ‘yanmu, sai in ka yadda za ka riƙa ta da mutunci, sai in ka yadda za ka aji ta cikin gida, ba za ka bari tana fita kamar yadda mun ga sauran matan kana fita ba. Sai in to akwai sharuɗa masu yawa ko waɗanda suna iya sharuɗanta maka su. An fahimci wannan? Duka ba a haramta ba, sai dai kuma akwai sharuɗa masu nauyi waɗanda za su yi maka wahalar cikawa. To su waɗannan malamai sun karhanta a yi su, musamman wasu al'adu namu waɗanda gabanin a yi aure sai an sharɗanta maka sai ka kawo kaza, ka kawo kaza, ka kawo kaza, waɗanda waɗannan abubuwan suke sa al'amari ya nauyi. Ga samari na neman aure amma babu dama, ga 'yan matan kuma sun cika gidaje babu masu neman su, ko sun zo ƙarya ce suke yi kawai. Kai kanka ka san da cewa idan ka gan shi bakin ƙofar gidanka ka san ƙarya ce kawai, sai dai in matarka da 'yarka sun fi ƙarfinka sannan ka sa ido kai kallo. Amma kana ji da ranka da lafiyarka, kana da ikon gidanka, ba za ka barin wane da wane da wane su zo bakin ƙofar gidanka su tsaya ba. Ka san ba su shirya ma aure ba. Don haka idan aka sassafta sai al'amari ya tafi cikin sauƙi. Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda.
Amin.
Ya aurar da yar shi ga Urwa dan Zubair. Urwa ya cimma Abdullahi a lokacin aikin hajji, ya mishi magana alhali yana dawafi. To Abdullahi dan Umar yana cikin masu fahimtar idan ana dawafi ba a wata magana, sai ki karɓa mishi. Saboda annabi ya ce dawafi kamar sallah yake. To.
Wasu suka ce a'a, ai kamar sallah yake wajen wasu hukunce hukunce, amma ya saba masalla wajen wasu. Haka dai aka yi saɓani. Shi dai Abdullahi da Umar ya ce in dai ba shari'a ta hito ta nuna wannan abin ya keɓantu ga ɗawafi ba, to duk abin da ke cikin sallah na shari'a yana cikin ɗawafi. Don haka bai magana, ya ƙyale shi. Sai da suka dawo garin Madina ya ce ya kai Urwa, na ji kamin magana ko baka sake ce mini komi ba. Maganar ‘yata wadda kai mini kace kana son aurenta. Ya ce eh to na maka magana a lokacin sai na je baka karɓa mini ba, ina zaton cewa baka son ya aure ta ne. Ya ce ba haka ba ne. Ya ce ai irin ka babu wanda ke musun ya auren maka, ga ka malamin addini, mahaifinka Zubairu dan Awwam dogarin manzon Allah ne, yana cikin asharatul mubashsharuna bil janna. Mahaifiyarka Asma'u, Asma'u ɗaya Abubakar As-Siddiq, don haka jika Abubakar hake kuma. Sannan Asma'u ɗin nan kuma ba karama bace, saboda ga ƙanwata nan Asma'u ɗin nan, ga ƙanwata nan Aisha ko matar Annabi ce. Da babban gida kake, ai ba za a hana maka ba. Ya ce to kana da abin sadaki? Ya ce menene? Ya ce kana da sule ɗaya? Ya ce a wace to kawo. Ya ce amma riƙe. Ya ce a kira min ‘ya'yana. An ka kira Abdura, an ka kira wannan Salim, an ka kirawo hadda bawan shi wannan Maula Ibn Umar Nafi da sauran sun ka zo sun ka zauna. Ya ce to kun ga sule nan na sadakin wance ne, don haka daga yau ta zama matar wani. Sun ka ce sun shi da sai ce to a ji a faɗa mata ta shirya yanzu yanzu ga ta hito ta bi mijinta. Wannan ba tatsuniya ba ce, yana cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala na Alhafiz Zahabi. An fahimci wannan? To kun ga ana irin haka, na tabbatar da cewa babu abin da ke sa Malam Bello ko Baba Hayatu su kai yanzu ba su yi aure ba. Allah madauke sarki ya taimake mu.
Assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Muna neman ƙarin bayani game da auren mu Yarbawa, don mu ba mu ɗaura aure sai mun haihu sannan a ɗaura aure, shin ya halatta?
Ban gane abin da suke nufi da ɗaura aure ba. Ba a ba da sadaki kawai a yi zaman banza sai an haihu. To wannan kaga zina ce aka yi. Amma ƙa'ida ta musulunci za a biya sadaki, a zo gaban shidannu, ga waliyai an bayar an karɓa. Sai dai kuma akwai wata matsala a ƙasar Hausa wanda kuna ganin mafi yawanci ustazai sun fi samun wannan matsalan. Ya ɗibi sadaki ya bayar, sai ga mata ta halatta gare shi ko? Tun da an ce la nikaha illa bi sadaqin wa waliyin ko wa shahidaini, babu aure sai da sadaki da wali da kuma shaidu biyu. To ga sadaki an bayar, an ce an yanka sadaki 10,000 ko 20, ga waliyi kuma na yarinya ya karɓi sadakin, sannan ga shaidun da an ka kira da tijawan shiya suka zauna, sai ga mata ta zama tashi. To a nan ana dibin urfi ga jama'a. Ga kowane lokaci shari'a takan dibi manufa al'umma, manufa mutanen Makka da suke auren su daban, mutanen Madina da suke auren su daban. Annabi da ya koma garin Madina da zama, sai da ya hori mutanen Makka su biyan da mutanen Madina ke yi. An fahimta? Ma'ana a nan idan ka ba da sadakin, in har kana so ta halatta gare ka, to ai sharaɗi tun da nan. To ba a kan sharaɗin da kun ka saba da shi ku Hausawa ba. Zan ba da sadaki a kan sharaɗin daga yau mata ta zama tauta halatta gare ni. Domin yawa yawa iyayen ɗiyan abin da suke dubi kamar ajiya ce kai ka bayar, irin taimaka ni in taimaki ka nan da ake yi. Su dai za a ɗaura aure suna nan matse, 'yan gadajen nan suke so su yi, sun masu ko kaka su samu abin da za su yi. 'Yan gadajen kuɗi suke nema, ko babu inda ake samun rancen su. Kai kuma kullum tunani kake yi, idan fa ba a kai sadakin nan ba, ba mamaki wani kansila na iya zuwa ya bashi. Don haka kana cikin zulumi, su ma suna cikin zulumi. To ka ba da kuɗin, ga shaidu an ba da kuɗi, amma ba an ba da kuɗin aure ba, ka ba da kuɗin aure a jiya. Akwai ranar da za a gabatar da auren, shaidun su zo a yi auren. Su da tasu manufa daban. Don haka sun karɓi kuɗin da wannan manufar ce, ta yadda gobe in sun kaji ko ba su gamsu ba suna iya mai maka da kuɗinka. Da ko sun yarda da aure ne suka bayar a wannan lokacin, ko sun ji bai musu ba su iya mayar da kuɗi. An fahimci wannan? Don haka su manufarsu daban, kai manufarka daban. To gabanin ka zartar da hukunci akan mutum sai ka karantar da shi.
Ina da maganganu kusan magana za ta kai 30 zuwa 40 a littafin Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, waɗanda suke nuna cewa lalle lalle al'adan mutane fa musulunci bai haramta ta ba, sai in al'adan ta zo ta ce shari'a baki iya ba, Allah ya ce kaza, al'ada ta ce ƙarya ne, to nan ne ake aje al'ada. An fahimci wannan? To su ga al'adan su kuma wannan bata saba ma shari'a ba, a amshi kuɗin ka aje, idan ranar auren ta zo kuma za a ɗauka kuɗi a sake halartuwa da su, sai a ce to ga kuɗin wane nan ya bayar, mun ba shi ya karɓa kaza, a zo nan an tara jama'a ko ba haka ake yi ba? Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Don ka bayar da sadaki, in har kana son daga lokacin ta halatta gare ka, to ka sanya musu wannan bayanin cewa wannan sadaki na na bayar a matsayin na ɗaura aure da wanci. Wani taro da za ku sake yi nan gaba al'ada ku ce za ku yi, amma ni dai mata ta ce yanzu ina da iko in ɗauke ta yanzu ta koma gidana ma ta tare. Idan suka yarda da haka shikenan yayi. Amma idan ba su yarda da haka ba, to sai ka karɓi kuɗinka ka je inda aka yarda da haka ka yi aure. An fahimci wannan? Kada ka matsa musu ka ce kuma sai sun yarda da taka ka'ida. Allah madaukin sarki ya taimake mu. A hadisin ba a ce lalle lalle da ka ba da sadaki aure yayi ba. Akwai niyya cikin wannan al'amarin, kuma niyyar nan ta shiga cikin kowane aiki. Ga niyyar su ba su anshi kuɗin da niyyar sun ɗaura maka aure ba. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah ya taimake mu.
Tambaya ta ƙarshe da za mu karanta yake cewa, Allah gafarta malam, tambaya ta ita ce, idan mace ta haihu a cikin watan azumi, ko akwai wani sauƙi da ta samu wajen ranka wannan azumin, ko kuwa dole sai ta ranka shi?
Ban gane abin da ke nufi ta cikin azumi ta haihu ko? Azumin ta sha shi ne kan shayar da ɗa ko kuma kan cikinta da ya tsufa? Idan ta shayar a kan cikinta ne da ya tsufa misali, to tana matsayin mara lafiya ko? Kun ga hukuncin mara lafiya gare ta. Idan kuma bayan ta haihu ne ta shayar, ta sha azumi, to tana matsayin murdi'a, mace wadda take mai shayar da ɗa nono. An fahimci wannan? Mai shayar da ɗa nono kuma tana cikin wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun. Menene fidyarsu? Ta'amu miskin. Wato wanda yake yana iya ya azumi ga ƙa'idar da shari'a take, wanda yake yana iya ya azumin, amma in yayi yana iya samun cuta ga jikin shi, sannan yana iya samun cuta kila ga abin da ke cikin cikin shi ko abin da ke shayarwa. To wannan ba ranka azumi zai ba, bayan sallah Allah ya mishi rangwame, zai ciyar ne. An fahimci wannan? Ko kuma ran da duk ya sha shi on that very day ya ciyar da miskini. Haka ma tsoho wanda ya tsufa ƙwarai, shi ma haka zai yi, domin tsohon na iya azumin, amma idan ya azumi yana iya zama mishi wani ciwo, saboda dukkanin gaban jikin shi, organs nashi gaba ɗaya sun yi weak. Don haka gaban shi ba su aiki da ya kamata. Idan babu supply na abinci at any time, dattijo na iya faɗuwa ko? Kun ga an yi ɓanna kenan. To shari'a ba ta son ɓannar, sai ta ciye ciyar. Wa alal ladhina yutiquna, waɗanda suna iyawa amma bayan sun yi wani abu ke biyowa baya, to su ga hukuncin su nan. Shi kuma mara lafiya fa, wanda a tun bai yi azumi ma bai da lafiya, to shi kuma sai aka ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, shi kuma zai ranka azumin a wasu kwanaki na daban, shi ba ciyarwa zai ba, ranka zai yi. An fahimci wannan? Hukunce hukunce ne guda biyu mabambanta. Abdullahi bin Abbas duka ya karantar da waɗannan habarul umma. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
To wannan ta sha mana kai, kusan ta maimaita tambayan ga wai take cewa a bukke ta ce wani yake son ta, tana ta walakanta shi, daga ƙarshe dai har ya komo gare ta. To ita wai abin da take tambaya, shin ba ta da laifi wurin Allah?
Eh. Ba ta laifi wurin Allah, sai dai tana da laifi wurin mata ko? Domin ba za su iya yafewa gare ta ba, na tabbata. Kuma zai zama abin faɗi, amma dai ga Allah babu laifi. Ko da yana son waccan, babu laifin komi, kawai yau ya canza ra'ayi. To yana da ikon matsodi ba a ƙulla auren ba, to yana da ikon ya dawo ya aure wadda yake so. An fahimci wannan? Babu laifi. Wannan kuskure ne a ce wai ya komo yana son abukiyan matar shi ko makamanci wannan, kuskure ne. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye.
A do.